Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan, nake cewa babbar matsala a WhatsApp GB, sannan kuma insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku gyara wannan matsala, sannan kuma ku san menene ke kawo wannan matsala, saboda na san mutane da dama ba za su iya daina amfani da WhatsApp GB ba. To amma kafin nuna muku wannan matsala da kuma hanyar gyara ta, zan kawo muku tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo. Tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce KB1 Technology kamar yadda kuke gani. Tasha ce da take koyar da abubuwa na technology, irin abubuwan da nake koyarwa, sannan ma har yana koyar da abubuwan da bana koyarwa a tasha ta, wanda na san idan kuka shiga za ku amfana da wannan tasha tasa sosai da sosai. Na akwai abubuwan da yana yi a tasharsa bana yi. Kun ga akwai irin tashar KB1 Technology kamar yadda kuke gani, yana koyar da cartoon, irin bidiyo na aljanu masu motsi suna magana. Wannan ma a matsayin content mutum zai iya buɗe tasha ya dinga yin irin wannan bidiyon. Sannan yana yin bidiyo editing wanda ni ma bana yi a channel ita, bidiyo da hoto da photo editing, ma'ana ai editing hoto da kuma editing bidiyo da duk wani abu da ya danganci na technology. A wannan KB1 Technology din akwai irin wayannan bidiyoyin da akwai abubuwa sababbi da ya kawo wanda ban kawo su ba. To ina fatan da Allah idan ku shiga wannan channel din KB1 Technology, da Allah kamar yadda kuke gani, ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa, inda duk lokacin da ya saki sababbin bidiyon za ku dinka gani. Sannan kuma zan sa muku link ɗin wannan tasha ta KB1 Technology a description, sannan kuma zan sa su a comment na farko. Da Allah ku danna masa subscribe kamar yadda na faɗa muku. Da Allah ina neman alfarma, wannan bawan Allah ya gaya min yana da matsaloli, kuma da na duba channel ɗinsa ya kamata a ce an je an yi masa wannan subscribe ɗin, saboda yanayin irin bidiyon da yake yi gaskiya suna da amfanarwa. Zan sa link ɗin a description, sannan kuma a comment na farko zan saka. To wannan matsala da na ce zan faɗa muku ta WhatsApp GB, wanda mutane da dama ba su gano yaya ake gyara ta ba. So da dama mutanen da suke amfani da WhatsApp GB, zaka tarar wannan mutum ya saka asalin WhatsApp a wayarsa da kuma WhatsApp Business. Yana cikin zaman zamansa sai ya je ɗauko WhatsApp GB sai ya zo ya saka. Idan ya zo ya saka WhatsApp GB, sai ka ga lambobinka na asalin WhatsApp da kake amfani da su ko kuma WhatsApp Business, zaka ga sunayen duk sun ɗauke akan wannan lambobin. Misali, a cikin contact ɗinka ka sa suna Mahadi, ko kuma ka sa wani suna Umar, ko wani sunan wani dai wanda ka saba chatting da shi. To da ka sa WhatsApp GB, sai ka zo sai ka tarar sunayen da suke kan wannan lambobin naka na WhatsApp da suke asalin WhatsApp, sai ka ga duk sunayen sun sauka, yana nuna maka iyaka lambobi. To idan ka ga irin wannan matsalar, ya kamata a ce idan kana so ka gyara wannan matsalar, sai ka je ka cire WhatsApp GB akan wayarka, saboda in dai da WhatsApp GB ɗin nan zaka ga lambobinka na kan waya da suke kan asalin WhatsApp da kake chatting da mutane, zaka ga duka sunayen ya sauka, sunaye da dama. Ko kuma ka ga ga lamba sannan kuma suna ya matso a gaban lambar. Misali a sa Mahadi, sai ka ga sunan, sai ka ga lambar wayar Mahadi a WhatsApp din, amma kuma suna ya matso a gaban ta dai da dai wani. Zaka ga dai hanyoyi da lambobinka zaka ga duk sun birkice ba kamar yadda ka san su ba. To da zarar ka sami irin wannan matsalar ta lambar waya a WhatsApp GB, ka samu wannan matsalar, to ka je ka cire WhatsApp GB ɗinka, WhatsApp ɗinka zai dawo da sunayensu da sauransu. To mutane da dama suna da irin wannan matsalolin, amma me ba sanya za su yi su gyara ba. To da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar ta, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.